Wato kiyaye su yana cikin nasarar Annabi alaihi salam. Na farko sallah. Yau sallah da fara yin ta shekara 1441, 1441 da fara yin sallah. To wannan sallah da aka fara yin ta wannan tun daga ran da alayhi salam ya je Isra'i ya dawo, aka zo kashe gari Jibrilu ya zo alayhi salam ya yi masa ya tsaye da sallah a zahar, sannan lokacin la'asar ya zo aka tsaye da la'asar, sannan aka zo aka tsaye da magariba, aka tsaye da isha, aka tsaye da asuba. Kashe gari kuma aka dawo aka tsaye da azahar a ƙarshen lokacinta, sannan aka tsaye da la'asar a ƙarshen lokacinta, aka tsaye da magariba a ƙarshen lokacinta, aka tsaye da isha a ƙarshen lokacinta, aka tsaye da asuba a ƙarshen lokacinta. Sai ce bi haza umirta. Tun daga wannan ranar har asubar da muka yau ba a taɓa fasawa ba. To ba a taɓa samun nasara a duniya irin wannan ba. Sannan kuma wata nasara take ciki ba yin ba, duk yanda iya a wancan lokacin har yau haka ake. Ba wani addini a yau da yake riƙe da abubuwan da aka yi tun na farko irin na musulunci sai shi kaɗai alaihissalam. Saboda a wannan lokaci a zahar raka'a huɗu, biyu fatiha da sura, sannan a zauna a yi tahiya, kuma a tashi a yi biyu fatiha fatiha, kuma a yi tahiya a yi sallama, har yau haka ake. La'asar raka'a huɗu, biyu fatiha da sura, fatiha da sura, biyu fatiha kawai, an zo a tsakiya za a yi tahiya, kuma duk karatun a asirce a ɓoye. Magariba raka'a uku, biyu fatiha da sura dukkaninsu a fili, sannan a yi tahiya ta uku a ɓoye fatiha kawai. Sannan isha raka'a huɗu, fatiha fatiha da sura raka'a biyu ta farko a fili, sannan a yi tahiya raka'a biyun ƙarshe ko fatiha kawai kuma a asirce. Sannan asuba raka'a biyu, fatiha da sura, fatiha da sura duk a fili. Tun daga ran da ya alisan har zuwa yau haka ake, ba a taɓa canjawa, kuma ba a raba mutane kuɗi, ko ba a ɗaukan bulala da ƙwarangwama a dinga dukan mutane a ce sai sun yi, ba a yi, amma kuma abin yake tafiya. Wannan nasara ce wacce Annabi alaihi salam ya samu wanda ba makalukin da ya taɓa samun irinta. Sannan juma'a, tun daga wadda yi cewa Allah ya faranta muku juma'a daga wannan ranar a wannan mahallin zuwa tashin alkiyama, har yau ake yinta, har wadda aka yi shekaran jiya yanda aka tsara ta, a yi kiran sallah, liman ya hau mimbari ya tsaya ya huɗu ba ta ɗaya, sannan ya zauna ya miƙe huɗu ba ta biyu, sannan a yi sallah raka'a biyu, fatiha da sura, fatiha da sura a ɓoye, har zuwa ta shekaran jiya da aka yi, haka ake yin ta ba a canja ba. Wannan nasara ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Haka Ramadan wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi har zuwa yanzu haka ake, daga hudowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Sannan gaggauta buɗe baki da jinkirta sahur har yanzu ba a daina ba. Buɗe baki ana yi, sahur ane. Ko matakan buɗe baki da ake a fara yin cin gauɗan dabino, in babu a ci tsohon dabino, in babu a sha ruwan randa, har yau akan wannan al'umma take, abu abin da ya ɓace. Shi ma wannan nasara ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Haka haji, ita ma tun daga ran da yi wannan hajin ya ce ku zo an nema nasi kakum, har zuwa wannan hajin da ta wuce ta bara, haka ake yin ta da dukkan matakai. Zaman Mina ne, Muzdalifa ne, Arafat ne, jifa ne, Jamratul Aqaba, wannan al'ula, alwusta, duka ba wanda aka canja, da adadin duwatsun da ake jefa da kabarbarin da ake a wannan duka ba wanda ya canja. Har yau haka ake, kowa mutane suke biyan kuɗin su je, ba kuma ba su kuɗi ake ba, kuma duka ba, kora ba, komai babu matsantawa. Har ma in mutum bai samu dama ba za ga yana kuka. To wannan nasara ce ta Annabi alaihi salatu wassalam akan sha'anin addini. Haka zakka ita ma haka take tafiya. Wa'anda suka ki fitarwa in suka ga ishara sai ga sun da su ne. Ko a nan ƙasar mun ga mutanen da suke kin fidda zakka, amma Ubangiji suna musu ishara. Akwai nahiyar da gobara ta taho wutar daji da daddare a cikin wannan ƙasar tamu, ta taho cikin dare ta ƙone dukkanin gonaki, amma ba wanda ya sani sai da safa aka tashi aka tadda gobara ta cinye gonakin kowa. Amma wanda duk suka fidda zakka sai aka tarar da ta yi kwana, ba wadda ta taɓa wa dukiyarsa. Saboda haka nasara ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin nasarar Annabi alaihi salatu wassalam shine wato sauka Alƙur'ani da harshen Larabci.
Ya kare harshen Larabci bai ruguje ba har zuwa yau. Duk turancin da kake da shi yau, wato za ka tara sabo ne. Inda za ka je kai wa wa'yanda suka shekara 300 da mutuwa, ba za su gane turancinka ba a yau. Hausar mu nan wadda muke yi yanzu, da za a taso wanda suka shekara 300 da mutuwa, ba za a gane ba. Kai ba ma nesa ba, akwai ɗan uwa ya je London ya samu wani littafi da wani bature ya rubuta na Hausa ne. Ya zauna a nan ƙasar ya rubuta littafi. A lokacin littafin shekararsa 100 da rubutawa. A yanzu dai za a ce watakila ya kai kamar shekara 100 da kamar kusan 15. Amma da na zo littafin sai da na karanta shafi uku ban gane ba, ban gane abin da yake faɗa, kuma Hausa ce, shekara 100 kurin. Saboda haka saukar Ƙur'ani a cikin harshen Larabci nasara Annabi Charles ya kare harshen Larabci wanda aka yi amfani da shi a wancan har yau shi ake magana. In ka zo kai Larabci a yau, wanda iraye zamanin Annabi sai ya fahimce ka, in yi zaka fahimce shi, to nasara ce. Sannan Annabi alaihi ya canja harshen Larabci daga harshe na rukuni na tsoki, dan da harshen Larabci a iya ƙasar Larabawa ike, amma zuwan Annabi alaihi ya mai da Larabci ya zama harshen duniya gaba ɗaya. Da shi aka rubuta ilimai, duk ilimin likita da ake takama duniya da Larabci aka rubuta shi, daga baya Tura suka samu. Ilimin geography da Larabci aka rubuta shi. Lissafi kansa, zero da aka fito da shi, za ka yi lissafi 1 ka sa 0 0 ya zama 100, ka sa wani ziron ya zama 1000. To Al-Khwarizmi shi ya fito da wannan, da Larabcin aka yi wa'annan. Amaliya da ake aikin likita da sauransu da Larabcin aka yi. Harkar ilimin falaki da Larabci suka rubuta ta. Harkar technology da Larabci suka rubuta ta. Saboda haka ya canja harshen Larabci daga harshen wata al'umma wani tsuki ga kankani, ta zama harshe na duniya kuma harshe na ilimi wanda zai karɓi kowane irin ilimi. Wannan daga cikin nasarar Annabi alaihi salam. Sannan daga cikin nasarar Annabi alaihi salamu akwai Alƙur'ani. Shi a baki ɗayan a tarihin Balarabe ba shi da wani abu rubutacce ingantacce kafin Alƙur'ani. Ma da Ƙur'ani izo, Annabi alaihi salatu wasalam ya tattara shi, ana saukar da shi alaihi salamu sai ya kirawo masu rubuta wahayi. Yana da mutum sun kai 40 alaihi salam. In wane baya nan, wane na nan. Ana saukar da Ƙur'anin zai karanta, sai ce mai rubutun wahayi ya zo ya rubuta. Suna rubuta a jikin fata, suna rubuta a jikin allon kafaɗa irin na ƙashi, suna rubuta a jikin sassaƙe, suna rubuta a jikin kofato irin na dabino wanda suke kiransa Larabci karnafu. Duk ana rubuta a nan. Idan babu tawada akwai a guri, sukan ɗauki dutse su kurta, su kurta, su kurta, su kurta, a zazzana abin kafin a je a samu abin za a rubuta. Idan ba wannan, sahabi yana iya samun wani abu fasa fata jikinsa, jinin izo su dinga ɗosana su rubuta ayar don kar kwantai. Wani kuma zai ɗauka yadda ake shashawa haka zai dinga tsatsaga jikinsa sai ya rubuta ayar, zan saboda yan an je gari a rubuta ta. Haka suka yi wa Annabi alaihi salamu. Wannan aka samu aka haɗa Ƙur'ani. To Ƙur'ani yana hannun wane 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 wane, Annabi alaihi ya bar duniya. To da aka yi yaƙin Banu Hanifa, wanda wannan ya jawo rigima, Musailamatul Kazzab, sai hafizan Ƙur'ani da dama suka rasu. Suna Umar radiyallahu anhu ya ce ya ba da shawara a rubuta Alƙur'ani a littafi guda. Suna Abubakar radiyallahu anhu ya ce shi kuma ba zai yi ba, saboda Annabi alaihi salam bai yi ba. Shi kuma ya matsa masa a kan akwai maslaha, in ba a yi ba Ƙur'ani zai bata. Daga baya sai Allah ya haskaka zuciyar Sina Abubakar radiyallahu anhu ya fahimci wannan magana ita ce daidai. Sai ya ce to a kirawo masa saurayi mai zama, shine Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu, shekararsa 20 zuwa da ɗaya. Sai ce na tsora maka nauyin rubuta Ƙur'ani saboda kana da karatu. Duk musaffar da ake da Annabi alaihi da Jibrilu a duk Ramadan a gaban Zaid aka yi. Har mu'arada ta ƙarshe da aka dinga yi so bi a shekarar da Annabi sai bar duniya a gabansa aka yi so aka duk abin da yake na Ƙur'ani sabiti da wanda aka cire shi zai da shi fi kowa sani.
Shekara 21. Kuma addu'a dabarar mahaifiyarsa ita ce ta bashi wannan, ita ta yi masa hikima. Haka ce ya zo ya rubuta, kuma yana da jin tsoron laifi, yana gudun yin kuskure, saboda aka yi haɗa siffofi na tsoron Allah da gudun kuskure, ga kuma karatu komai ya ji bajau, sai aka ɗora masa. Shine ya zo yana karɓo ƙur'ani, ana zuwa ana rubuta, aka ba shi 'yan kwamiti su Khalid ibn Walid, Saula ibn Sa'ibi, aka zauna a masallacin Annabi alaihi salamu ana rubuta ƙur'ani. Wannan ya kawo nasa a fata, wannan ya kawo nasa a dutse, wannan ya kawo nasa a lanka faɗa, wannan ya kawo nasa a sassaƙe, suna rubuta, suna rubuta, sai da suka shekara 2 suka haɗa ƙur'ani a guri ɗaya cif. Sannan ya dawo ya bi ta ƙur'anin, ya dinga bi, ya dinga bi, ya dinga bi, sai da ya zo suratul Tauba, sai ya rasa ayoyi biyu na ƙarshe, su ne laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Sai ya rasa wannan ayar, sai ya rasa ta gabanta, fa in tawallaw wa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Yace sai an fasa me ta a rubuce, da shi da yan kwamiti kowa akwai shi a rubuce a kwakwalwarsa, amma ba za su rubuta ba saboda amana. Aka dinga bincike, sai aka sami Huzaimatu al'ansari wanda ya ba da shaidan nan akan Annabi alsin akan raba akan cinikin raƙumin nan, kun tuna shi ko? To sai aka samu wannan a gurinsa. Shaidu suka ce eh ƙwarai Annabi sai shi ya sa shi rubuta, kuma a suratul Tauba take, sai ya shigar. Sannan ya ci gaba da bita, sai da ya zo suratul Ahzab, sai ya rasa wata aya, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ita ma aka rasa, ita kuma sai aka same ta a gurin Abu Huzaima, wancan Huzaima, wannan Abu Huzaima, shine aka karɓa, shaida ta tabbata, aka rubuta, shine Qur'ani ya cika cif kamar yadda muke ganin sa yau. Bayan an yi wannan, ya tabbatar da nasarar Annabi alaihi, ya tafi ya bar Qur'ani, amma an hada shi guri ɗaya. To sai zamana an rubuta shi da lahaja, wato harasa daban-daban na Larabawa. To sai zamanin Sina Usman radiyallahu anhu, nan ma aka ce Huzaifa dan Badal Yamani radiyallahu anhu ya zo ya bashi shawara, ya ce masa na ga saɓani yana nema shiga cikin musulmi dangane da karanta Qur'ani, yi ƙoƙari ka ceci al'umma, ka tsamo ta kafin saɓani ya karya ta, kafin saɓani ya fatattaka ta. Nan ma Sina Usman sai ce to ya kafa kwamiti, a zo a sake rubuta Qur'ani, a rubuta shi akan harshen Qurayshawa. Sai ya tambaye su, ya ce man afsahun nasi, wane ne a cikin sahabban Annabi sai fi kowa fasahar magana? Sai suka ce da shi Sa'id ibn al-As. Sa'id ibn al-As ya fi kowa fasaha, domin suka ce a yau dai ba wanda karatunsa yake kwabo da kwabo irin na Annabi alaihi kamar sa. Sai ce to waye kuma aktabun nasi ya fi su iya rubutu? Sai suka ce katibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Sabit. Sai ya ba da umarni ce falyumli Sa'adun wal yaktub Zaidun. Saboda haka Sa'ad ya dinga karanta Qur'ani, shi kuma Zaidu na rubutawa. Shine suka zo suka rubuta Qur'ani, aka hada shi guri ɗaya, shine wannan wanda muke karantawa yau. To aka ce a samu shaidu wanda za su shaida wannan Qur'anin shine ba a samu saɓani ba. To aka samu sahabbai 12,000 suka shaida duk duniya, babu wani abu da aka taɓa samun shaidar mutum 100 a kansa banda Qur'ani. Mutum 12,000 ne sahabbai da suka ga Annabi suka ba da shaidar wannan Qur'anin haka yake. To wannan nasara ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sannan rubutun da suka yi sakandami ne, ba ɗugo, sannan ba wasali. Su sai zama Qur'anin shi sake buɗe wata ƙofa ta ci gaban ilimi. Rashin wasali ya sa lokacin da ajamu suka fara shiga cikin musulunci ba su iya larabci ba, sai su faɗi kalma da za ta ɓata ma'ana. Sai aka ce ya kamata a zo maza a yi wasali, a fitarwa da Ƙur'ani wasali. Abul Aswad Du'ali malami ne, aka yi shi ba zai sa hannunsa a wannan ba. To sai suka shirya yadda za a tura, za a ingiza shi yayi. Sai wani zo ya karanta Qur'ani bisa kuskure, ya ce annallaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi wa rasuli, aka sa wa lamun kasara. Ya ce subhanallah, subhanallah. In aka faɗi haka, wato Allah ba ruwansa da manzansa kenan, ba ruwansa da mushrikai, ba ruwansa da manzansa. Sai aka ce shi sa aka ce maka kai gyara, sai ce ai dole ne. To.
To shine ya zo ya fitar da nuqadul i'rab, ya yi li'irabi, ya fitar da wasali. Duk inda ya ɗigo ɗaya a ƙasa to kasara yake nufi, in ya ɗigo ɗaya a sama fataha yake nufi, in ya ɗigo biyu a gaba rufu'a yake nufi. To sai aka Qur'ani wannan sai zamana ana iya karanta shi daidai. To sai kuma aka sake samun matsala, rubutun ba ɗigo, shi kuma idan ya amaluna ne sai ka iya cewa ta amaluna, ba za ka sani ba in ba naƙalta Qur'ani ka in dai a rubuce gani ba za ka iya ba. Nan ma sai aka ce ya kamata a samar da ci gaba wanda zai taimaka wajen karanta Alƙur'ani. To shi kuma Walid bin Abdul Malik lokaci yana khalifa sai ya nemi taimakon malamai guda biyu, Nasir ibn Asim da Haya ibn Ya'mur, su kuma almajiran Abul Aswad Du'ali ce ku taimaka. To shine sai suka zo ya sai suka yi mata ɗigo biyu a ƙasa, ta sai suka yi mata ɗigo biyu a sama. Shinun da sinun rubutun su iri ɗaya ne, akwai haƙora uku. To shinun sai suka yi mata ɗigo uku a sama. Sannan kuma fa'un a nan suka samu saɓani. Shi Nasir ibn Asim fa sai mata ɗigo ɗaya a sama, shi kuma Yahaya ibn Amr fa sai mata ɗigo ɗaya a ƙasa. Shine rubutun mu na nan nahiyar, in ka ga rubutun Qur'anin mu da ake rubuta da hannu, to rubutun Yahaya ibn Ya'mur ne suke faɗin sai mata ɗigo a ƙasa, shi kuma wancan sai mata ɗigo a sama, ƙafi sai masa ɗigo biyu a sama, shi kuma Yahaya ibn Ya'mur ƙafi sai masa ɗigo ɗaya a sama. Sannan nunun aka yi mata ɗigo, sannan dadun da sadun rubutun su iri ɗaya, dadun sai masa ɗigo ɗaya a sama, da ɗa'un da za'un rubutun su iri ɗaya, sai wa za'un ɗigo ɗaya a sama, da ra'un da zayun rubutun su iri ɗaya, zayun sai masa ɗigo ɗaya a sama, da dalun da zalun rubutun su iri ɗaya, sai wa zalun rubutu ɗigo ɗaya a sama. Shi kuma khalifa saboda jin daɗi an samu mutuƙar ci gaba na ilimi, ya ce kowane ɗigo ɗaya na ba ku tukuicin dinare 10,000. Saboda ka a shinun dinare 30,000, sa'un musallasa dinare 30,000, ya'un dinare 20,000, ta'un dinare 20,000, ƙafun dinare 20,000, nunin dinare 10,000, fa'un dinare 10,000, za'un dinare 10,000, zalin dinare 10,000, zayin dinare 10,000, haka yi musu. To sai Qur'ani ta shi an samu ci gaba na ilimi, hadara ta tsaya, amma daga Qur'ani nasarar tawaye ta Annabi ce alaihi salam. To sannan sai kuma aka ce to ɗigo-ɗigo kuma ɗige-ɗige sun yawa. Dan idan zaka jo bismillahir rahmanir rahim a rubutun Abul Aswad ad-Du'ali, dungun nan na ba zaka yi ɗigo ɗaya a sama shine kasara, mimin zaka yi mata ɗigo ɗaya a ƙarƙashi shine su kasara, Allahu zaka yi ɗigo ɗaya a ƙarƙashi shine kasara, Ar-Rahmani zaka yi ɗigo ɗaya a ƙarƙashin nuni shine kasara, zaka yi ɗigo ɗaya a ƙarƙashin mimi shine bismillahir rahmanir rahim. To kuma wannan sun zo su kuma sun fito da ɗigo. Kaga in zaka yi ɗigon basmala zaka yi ɗigo ɗaya a ƙasa shine ɗigon ba, kuma zaka yi ɗigo ɗaya a ƙasa. Suka ce to ɗige-ɗigen za su yi yawa, a san yadda za a yi. Sai kuma Halili ibn Ahmad al-Farahidi to shine sai ya zo da wasalai da ake irin wannan ai fataha, wannan ɗan zanen da ake ai kasara, wannan zanen da ake rufu'a. To shine Qur'ani ya cika cif, rubutun Laraba ya tsaya, nasarar ta Qur'ani ce kuma ta Annabi ce alaihi salam. To wannan shine yanda aka nasarar Annabi alaihi salatu wassalam. To sannan sai wata nasarar sa alaihi salam shine duk maganar da ya a duniya an taske ta, an killace ta. Duk motsin sa alaihi salam an taske shi, an killace shi. Sannan duk abin da aka yi a gabansa ya bari an killace shi, an taskance shi alaihi salam. Sannan ta hanyar da yake ta tarihi, idan aka ce shaksiya tarihiyya, ita ce wadda babu tarihihi a cikin maganar ko babu almara. Duk abin da ka ji an faɗa akan Annabi alaihi ana da tabbas a kansa. Ba a rubuta komai nasa ba alaihi sai da tabbas. In littafi ne aka rubuta na hadisin Annabi alaihi ko wata sira ta Annabi alaihi salam, ba a karɓa sai an ce wani na gari kaza wanda aka amince a wajen gaskiyarsa da amanarsa yana zaune a gari kaza, shine igaya wa wani, shi kuma wane an amince da shi, shi kuma ya karɓa a lokaci kaza, sannan shi kuma ba wani, sai ta zo har kan wanda ya rubuta littafin. Sannan an samu littafin a rubuce sai an yi muƙabalarsa, sai an karanta shi da sauran, an bi shi daki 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 daki, An samu duk abin da yake ciki tukunna da daɗewar rubutun. An aka kalli littafi sai an duba tawadar ta wani zamani ce, sai an duba alƙalamin jirge ne ko kafe ne na wani zamani ne, sai an duba takaddar ta wani zamani ce, saboda a duka wajen kiyaye abin da ya shafi Annabi alaihi salam. Duk duniya ba wanda aka yi wannan sai shi alaihi salam. Sannan duk abin da yi hannunsa alaihi salam sai da aka ware abin da ya taɓa yi, wanda ya taɓa taɓawa sai da aka ce mutum kaza ya taɓa shafawa kai alaihi salam. Inda ya taɓa ishara ya haka ya haɗa ‘yan yatsunsa an fidda su, inda ya taɓa haka ya haka da ɗan yatsansa an fidda su alaihi salatu, inda ya taɓa riƙe makami yi kaza an fidda su. Kai mutanen da ya ɗora a bayan raƙuminsa ya tafiya da su sai da aka tantance su gaba ɗaya a duniya. Ba makalukin da aka yi wa haka irin annaba su. Wannan nasararsa ce da ba wanda ya taɓa samun nasara irin ta alaihi salatu wassalam. To sai ta ƙarshe. Ta ƙarshe ita ce wadda ba ma lura, shine fitar rai ba wahala. Nasararsa ce alaihi salam, ya samu nasara. Kowannen mu in ya zo sallah, in ya zo tahiya zai ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wannan duk wanda yake faɗar wannan ya samu lamuni, in an zo fitar ransa ba zai samu wahala ba. Amma daga yau na ba mu aiki, mu ba za mu fahimci haka ba yau, saboda a cikin musulmi muke. Kowa ya zo mutuwa za gan shi salin alin, ana magana da shi da ya wata ‘yar shakuwa shikenan ya mutu. To in ana so a gane a shiga cikin wanda ba musulmi ba, in sun zo mutuwa za ku ga mutum ya langabe, sai an ɗaga kansa, sai an juya shi, amma in mutuwa ta zo sai ƙato biyar ba za su iya riƙe shi ba, zai dinga rimi, ina faɗuwa, yana gwara kai, ina faɗuwa daga gidan asibiti, haka zai mutu. To mu kuwa mun sami wannan shiɗa ce na shiɗa, yanda ake zare gashi daga cikin ɗanyen man shanu haka ake zare rabu. Kuma nasararsa ce alaihi salatu wassalam, wanda ya samu wajen isar da sakonsa alaihi salatu wassalam. Allah samu wannan alfarma. To saboda haka a ƙarshe abin da zan ce, idan muna so mu zama a cikin wannan ayari na Annabi alaihi salatu wassalam, to ba makawa sai mun lura da abu uku, sai kuma mun yi. Abu na ɗaya, sai mun raya ƙaunar juna, wadda yanzu muka rasa ta mu musulmi. Idan babu ƙaunar juna ba za mu yi nasara ba irin wacce Annabi alaihi salam ya ɗora mu akan mu samu irinta. Ina fata mu fahimci wannan. Sai mun ƙaunaci juna, sai mun raya ƙaunar juna. In babu ita ba ma imani, in ba imani ba shiga aljanna. Domin Annabi alaihi salam ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabu. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku imani ba sai kun so juna. Sai awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, wana nuna muku abin da in kuka yi za ku so juna ba. Sai ce afshus salamu bainakum alayhi salatu wasallam, ku daidaita sallama tsakanin ku, daina kuka haɗa assalamu alaikum, assalamu alaikum, to a samu wannan. Sannan muraya aminci a tsakanin musulmi. Yau musulmi ba mu amincewa junanmu, kowa yana ɗarɗar da ɗan uwansa. Harkar kuɗi a tsakaninmu ba aminci, harkar sirri a tsakaninmu ba aminci, harkar rawuka a tsakaninmu ba aminci. Yau wannan hanya ta rashin aminci ita ce babbar hanya da mukiya musulunci suka samu nasara akan musulmi. Yau idan ka je bakunta inda ba a san ka ba, kana sallama kowa zai firgita, ba za a amince da kai ba, ɗarɗar za a dinga kai ana neman kai da kai. Kai ma in baƙi suka zo baka san su ba, za ka dinga neman kai da su kai ma. Kaga an samu matsala. Wanda kwada a nan ƙasar duk inda ka tafi, in ka je wani gari in dare daman ba ka da matsala wajen masauki. In ka tafi gidan mai gari ko wurin limami ko wani malami ko gidan wa, za a sauke ka a baka masauki da safe, ga a kama ka koko da kosai ka sha, a sallama da kai ka tafi garinku. Lokacin akwai aminci tsakanin mutane. Amma yanzu idan mutum ya sallama, to ɗan adam zai dinga ganin gara zaki ya zo ƙofar gidansa, domin zaki zo ƙofar gidansa zai cinye shi ne shi kaɗai, ko zai cinye ɗansa ko matarsa. Amma wannan in ya dasa wani bam sai ya kashe gidan gaba ɗaya. Kaga an samu rashin aminci kenan. Mafi yawa ba wanda ba musulmi su suka tsara wannan, sai a ɗauko wani ba musulmi sai zuba shiga musulmi wa mutane haka, sai a ɗauka musulmi ne. Saboda ka siƙa aminci tsakanin musulmi ya wuce yau. Kai ta ƙare ma tsakanin miji da mata ba kasafi ake samun aminci ba. To bayan da za a yi musulmi su yi nasara suna kan wannan.
To muna son nasara sai mun komo wannan. Sannan na uku, sai mun kaddara juna, sai mun kaddara musulunci. Yau ba ma kaddara musulunci. Me ya kaddara musulunci? Sai mun san kimarsa, mun san kimar musulmi. Abin da nake so mu fahimta a nan ita ce maganar Annabi alaihi salatu wassalamu da ya ce zimmatul musulmi na wahida ya sa'abiha adnahu, wato alkawarin musulmi baya ɗaya ne, wanda yake mafi koma baya a cikinsu zai iya jan ragamarsa akan wannan, kamar ragama ce. Misali, idan a cikinmu akwai gyattai ko a cikinmu akwai ɗan gwagwaren da ko gyattai, sai aka je aka wata mu'amala ta haɗa shi da waɗansu ba musulmi ba, sai ya yarjejeniya da su ya ce na lamunce a kan kaza kaza a rubuta. To idan ya je wannan, shugaban ƙasa dole ya tsaya a kanta. Ba shugaban ƙasa ba, ko khalifa na duniyar musulmi dole ya tsaya a kanta. Idan ya saba wannan, Annabi alaihi salam ya ce fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nas ajma'ina. Saboda wannan rigar ta musulunci tana da girma. Idan kana da ɗanka ka ba shi jari ko ka ɗora shi a kasuwa, ka kai shi rumfa, ka yi masa izinin ciniki, sai ya zo ya sai da kaya guda 1000, da ka zo ka je ya sayar, an yi cinikin ya sallama, sai ka zo ka ce ai ka tuzar da kaya, ban yadda ba. To sai Allah ya la'ance ka, sai mala'iku sun la'ance ka, sai la'antar mutane ta kanka, saboda yana da rigar musulunci ka wulakanta shi. Ba ma kaddara musulunci yau. Musulunci yana da mutukar kima. Haka Annabi alaihi faɗa, zimmatul muslimina wahida yas'a biha adnahum wa hum yadun ala man siwahu, man akhbara musliman zimmatan fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nas ajma'ina. To sai mun da muna kaddara wannan riga ta musulunci wadda Annabi Ibrahim alaihi salam roƙon Allah yake raya shi musulmi, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak. Sannan Annabi Yaqubu alayhi salam shi ma haka, wasabiha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Haka Annabi Yaqubu alayhi salam zuri'arsa wasiya kasi da su mutu sai suna musulmi. Sannan aka zo kan Annabi Yusuf alayhi salam, yace rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-ahadisi fatiras samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Shi ma roƙo yake Allah ya karɓi ransa musulmi, ya riskar da shi da mutanen kirki. Sannan Annabi Isa alaihi salam shi ma da aka zo, qala al hawariyuna nahnu ansarullahi amanna billahi wa sharbi anna muslimuna. Sannan aka zo kan Annabi alaihi salam ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Annabi alaihi salam ce mu al'umma ya ce shine farkon musulmi. Sannan mu kuma Allah ya ce da mu man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk yabo ta tafarki ba musulunci ba, in dai Allah ne ba zai karɓa ba, a lahira kuma yayi asara. Sannan a ƙarshe Allah ya ce da mu al-yawma akamaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kalmar da Allah ya ce raditu lakum al-islam, ni Ubangiji na amince muku da musulunci shine hanyar ku ta rayuwa. To babu abin da ya fice wannan a gurin mutum, amma shine kuma yau ba shi da kima. Idan muna so mu samu nasara, komai ita ku daidai, addinin mu ya tsaya, mu fita daga cikin tsoro, mu aiwatar da shi yanda ake so, mu tafi lahira mu gamu da Allah lafiya, muna cikin ayarin Annabi alaihi salam, ba mu shiga cikin wanda suka yi tabdili da tagayyiri na addini ba. To sai mun dawo mun raya waɗannan abubuwa guda uku a farko kafin kuma shiga gaba da sauran. To haka nake cewa Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Ya rasu sai na yi bari, to yaya matsayin takaba ta yake? Kuma shin mai takaba za ta iya zuwa jin lakca?
Assalamu alaikum. In dai bayan ya rasu ne ta bari, ai shikenan ta gama. Babu. Ai haihuwa ce. Bai ta kaba ta je lakca. In dai abin da ya shafi addini za ta ƙaru, za ta iya zuwa. In abu na larura ne ana fita.
Akwai sahabiya ta Annabi alaihi da ta fita tana ta kaba, sabai suka ganta suka yi mata tsawa, sai ta ce gona za ni ba ni da wanda zai wani abu, sai Annabi ya ce ku ƙyale ta. To in akwai larura ana zuwa, amma abu na badan garci shine ba za ta yi ba. Assalamu alaikum.
Allah saka da alheri. A malam, wannan tambaya ce to malam, irin wannan gwagwarmaya da sahabban Annabi alaihi salatu wassalam suka yi, to yanzu ganin irin wannan zamani da muke ciki babu wani abu da muke yi ko kwatanci na su, to malam da me za mu kwatanta mu yi koyi da su?
Assalamu alaikum. Ai na ba mu a ƙarshe. Tun da na gaya mana wayannan abubuwan guda uku, mu so juna, sai wanda sai mun yi wannan, muna da ikon da za mu yi wannan. Sannan mu wanda za mu amince wa juna. Idan an yi magana da mutum, kar ya zama an yi magana da shi ta sirri ta bulla a wani guri, kaga babu aminci wannan. In aka yi magana da kai a tabbatar ba za ta fita ba. Sannan aka ɗau kuɗi aka baka, wannan kuɗin ko shekara nawa suka yi za a dawatar da su. Duk abin da aka ɗora maka na wata amana zai tabbata. Sannan akwai ƙaddarawa da girmamawa. In wane an zo an yi wani abu da shi ko musulmi, ka kaddara shi ka girmama shi. To in muna da wannan shi kenan. Yanzu babu kaddara babu girmamawa, sai ga mutum dan uwan mahaifinsa ne, uwan mahaifi ko kanin mahaifi, amma baya ganin kimarsu, ba za su iya sa shi ba, za su iya hana shi ba. To wannan duk abin irin sai kamata in muka dawo irin wayannan hanyoyi, to shine za mu iya motsawa gaba, wanda kuma za a nemi me za a yi tukunna. Amma yanzu rashin lafiya tamu ta kai ko shi ko wato sai dai a kwantar sai a tayar. To so ake ma mu fara dan motsawa da kanmu, dan mu dan ga duje kanmu nan dama ko hagu, sai na gaba za a kai na za a daga mu zauna daga zaune kuma a fara dan dura mana abinci, sai an kai ga wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tambaya ita ce, malam, ni na daɗe ina jin sira ta Annabi da yaƙi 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 kai na Annabi alaihi salatu wassalam da suke, to amma sai in ana ta faɗar su Hamza, su Ali bin Abi Talib, su Umar, su Sa'ad bin Abi da dai sauransu. To amma malam, ban ji ana ambatan Sayyidina Abubakar ba. Shi ina fara administration strategy ko kuma ina kusa da Annabi alaihi salatu wassalam?
Subhanallah. Ha amin. A wani ne ban faɗe shi ba ko kuwa? Kana ji ana faɗa ne ba a faɗa ba?
Amma ta san yana.
Amma a duk sabon annabi akwai wanda kuka ji ana kiransa sadauki? Sai shi kawai. Ai wato duk wanda ka sani ba wanda ya san annabi sama kamar sa, saboda tare suka taso, kuruciya tare suka yi, samartaka tare suka yi, angwanci tare suka yi, ba wanda ya nakalci annabi kamar sa. Ai shi sa na gaya muku da aka zo Tabu, da aka zo Hudaybiya, da Urwata bin Mas'ud Sakafi ya ce da Annabi alaihi salam, ka ɗebo yara ka taho da su, in Quraishi ta tunzura gudu za su yi sabaka. Ai ba wanda ya magana sai sana Abubakar ya ce masasta bizaran lata. A shar'i masa sosai inda za a fassara ta. Ya ji ciwon abin, shi kuma da yake mutumin wato balarabe ne, lokacin ɗabi'ar mutane tana da kyau, sai ce ka taɓa mun alheri kafin ka musulunta, nan haka ba zan rama ba. Ka taɓa mun alheri ba zan rama ba. To irin wannan ɗabi'un duk muka rasa a yau. Sai ce masa ina gaya maka kai Urwatu, wannan bawan Allah da muka taho tare da shi, ina ga maka ban togace ba, kowace irin musifa a duniya ba ta isa ta samu gudunmawar shi ba. Ai sake masa ɗauki tafiyar da da shi alaihi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina wajen hijira, ai jarumta ce. Da aka je Badar, ai shi ya zauna tare da shi, ya ce za su fita, aka yi masa rumfa, shi ya zo gurinsa ya zauna alaihi lokacin da yake sujada habbar gwansa ya faɗi, ai shi ya ɗauka ya mayar masa, ya ce ka faka manashi da duka billah, wannan magiyar da kake ta isa, an dai Allah ne zai saurare ka. Ai duk inda yake shi baya rabuwa da Annabi sama, kullun yana ɗamfare da shi alaihi salam. Shine wanda bai taɓa neman mukami a gurin Annabi alaihi salam, bai taɓa neman taimako ba, sai dai duk abin da ake nema shi zai. Ai babba ne wannan alai radiyallahu anhu, ai ya tsere sa'a, ya tsere sa'a. Lokacin da wani ya zo ya faɗa masa magana, Annabi alaihi salam rudewa yayi, ai sai ta ke Abubakar fa aka faɗa magana, Abubakar faɗa, sai da Hassan ya zo ya kashe wutar. Yace idza tazakarta shajwan min afi siqatin fa zukur akhaka Ababakarin bima sana'a. Duk wanda ya bata maka rai tuna Abubakar da abin da yi maka. Sai ya ce da shi wa kullu hibbi rasulillahi kad alim min albariyati lam ya'dil bihi rajula. Duk ɗan gidan Annabi alaihi sai na Ali, su Usama dan Zaid, su Fatima, yana sun tabbatar Annabi alaihi bai taɓa daidaita Abubakar da wani ba. Ai babba ne ai sosai kuwa radiyallahu anhu. Kuma gashi gashi.
Ga kabarinsa, ga na Annabi alaihi har izuwa tashin alƙiyama. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan Allah sa tambaya cewa malam, sanin halayen mutane yanzu, kamar wace shawara ko kuma wace fikira malam zai dora mata yanzu a kai game da yaransu, kamar idan suka kansu ina da wata baiwa irin wacce Allah ya su ma su dora shi su mai da tsari na Annabi alaihi salatu wasallam akan wannan baiwa.
To wannan zai yi wa irin wannan gajeren lokaci, tarbiyya ta mutum da ake ɗaukar lokaci ana kuma ita ba ita ce take kallon 'ya'ya ai ta kalli kamanninsa, kalli ɗabi'unsa, haka duk kowanne ta san ɗabi'ar kowa. To ita za ta yi ƙoƙarin raya wannan abu ta hanyar hikima. Annabi alaihi ta inda ya raya ɗabi'un sahabbansa wannan rai dan ban faɗe shi ba ne, wato dukkan su alaihi salamu ɓangaren da suka fice da su alheri shi ke ta faɗa. Duk inda ga suna tawaya sai rufe shi. To a wannan ɗabi'un kyasu za su dinga fitowa. Idan yaro yi wani abu na laifi ya ɓuya, in babba ya ce kai kai kaza, to ya lalata yara. Amma in ya ɓuya ba shi kunya ki da ita kuma da gudun a gan shi laifi, to raya wannan. Wannan su ake yi. Akwai ɗabi'u iri da ake bi, ana ta lura da mutum, wani a gan shi da kwaɗayi, ƙoƙari, wani ragwanta ce, wani to uwa ce za ta yi ta ƙoƙari ta yi ta sauke shi daga irin waɗannan. Har a yau ba ina tunanin kakata wacce ta fi mahaifiyata, in na je gurinta sai ne mamakin ashe ta nazari na gaba ɗaya. Ina ƙarami sai ta fahimci ba ni da haƙuri, ni ba zan sani ba, sai yanzu na gane haka. Duk inda na je gurinta sai in ta gama min wasa sai in ga ta ɗaura fuska, sai ce kashe di ta ja kunne, kai kaza kai kaza, kai haƙuri, kai kaza kai kaza. Sai daga baya na gane ita ta sauke ni daga rashin haƙuri, amma ban sani ba. Sai na ce me isa duk a cikin jikokinta ba wanda take magana akan haƙuri ta ja shi taimar wasa kuma ta ɗora shi akan haƙuri sai ni. To haka iyaye kamata suna fahimtar 'ya'yansu da jikokinsu, da sun kalle su kowanne sun gane ɗabi'arsa, sai su yi ƙoƙari wata rayawa su raya wata za su sauke ta su sauke. Haka ake yi. Sannan a zo ni ba na mantawa, shi ma dai muna yara, akwai kakarmu a nan cikin gida, mahaifiyarsu Baba Tijjani. Ina shiga za ta min wasa, ta ɗauke ni ta goya ni a baya. In ta goya ni sai ta sauke ni, ta tun kuɗo ni, ni ko sai in ce mata karatu zan yi, kuma sai na dinga rubuta littattafai. To sai na fahimci ashe haka suke ta idan a dinga tura maka manufarka ta dinga tafiya. Sai yanzu na ga haka ko. To so da haka iyaye suna akwai aiki a gaba sosai, ba na sharholiya ba, su ne da ginin al'umma. Saboda haka sai an tashi an nutsu tukunna, ana yi wa 'ya'ya addu'an Allah da za ku iya wannan aikin da ake buƙata. Amma dai ina ba da shawara ku dinga bin manya, dattawan da ake da su za su dinga ba da hasken abin da za a dinga yi sosai, amma kar a raina manya, ba za a san abin da suke ba. Kuma da yawa yanzu mutane tuwa suke suna rayuwa su kare su kare basira su ba san abin da suke ba. Dan ni ba na mantawa, a gidana aka haihuwa cikin dare, in yaron ya canyara kuka gidanmu can mahaifa, ba sai an je an gaya musu ba, za su ce an haifa namiji, ba sai mara sai mace aka haifa. Ya aka yi? Suka ce ai daga jin muryar da amo suka gane. Amma 'ya'yan yanzu ba su tambaye su ba menene aman da ake gane namiji, wani irin amo ne ake gane mace, ba ruwa suna sa ɗauka kan ba san abin da suke ba. Sannan sun ga mace mai juna biyu sai ce wancan ai namiji za ta haifa. In ka tambaye su ce ai in mace tana zaune in ta yi haka za ta yunkura, in namiji ne a cikin ta motsin yunkurinta ga yanda yake, in mace ce motsin yunkurinta. Amma na yanzu ba za su tambaye su gaya musu ya ake ba. To wannan yasa ba za mu ci riba ba, muddin muka yanke tsakaninmu da tarihinmu to ba za mu ci gaba ba. Sai mun haɗa tsakaninmu da tarihinmu sannan za mu ci gaba. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan saka malam, kamar yanzu matsayin abin da mata suke haka a mota, ta faɗi sunan wannan abu sunan ko asibiti, su ta faɗar labari ko nan ko ba san su a cikin su a kusa da su ba. To kamar irin wani ba su da tsari kenan kuma ko ya na mai.
Assalamu alaikum. To ai wannan rashin kintsi sunansa ai. Mace mai mutum mai kintsi ya baya magana. In ka duba tarihin Annabi alaihi salamu, na Aisha radiyallahu ta ce mafi yawan rayuwarsa sukut ne, shiru ne, baya magana alaihi salam, shiru yake. In zai magana sai da dalili, sai da hujja, sai da buƙata sannan ake magana. Saboda shi harshen amana ce.
Amma saboda muna ganin muna iya kaɗa shi yadda muke so, ba ma tuno amana take ciki. In wani ya samu larura harshen ya riƙe daina magana, to sannan zaka gane amfaninsa. Ba a yadda a saki harshe a yi ta magana. Mace tana gidanta ma yaushe aka ce ta yi ta surutu, balle ta shiga mota. Aikin tsatsiya ba za ta yi haka ba. Namiji ma bai kamata ya zama mai subaƙi ba, da an zo ya ta surutu ya ratatatata. Daman ƙarancin hankali ne. Idza tamma aqalul mar'i qalla kalamuhu wa aikin bi humqil mar'i in kana muksiran. In hankali ya kosa to za ga rance ya karanci. Amma in ka gama yawan surutu ka tabbatar ka rantsi rantsuwa ba shi da hankali, wawan mutum ne kawai. Ina so in ja hankalinmu, akwai lokacin da Ka'ab radiyallahu wani sahabin annabi ne ya ba shi da lafiya, sai annabi alaihi ya shiga gidansa ya duba shi, mahaifiyarsa tana gurin. Yana shiga sai annabi alaihi ya ce da shi, abu shirya Ka'abu, albishirin ka Ka'abu. Ita kuma tana jin wannan sai hankalinta ya tafi wani wajen albishir din daban, ba wanda annabi alaihi yake nufi. Shi annabi alaihi ya ce albishirin ka wannan rashin lafiyar kankare zunubi za ta yi maka. Ita kuma sai ta ɗauka irin abin da aka wasu suna Abubakar suna Umar ne na albishir da aljanna. Sai ta ce ka abin ne maka munna, aljanna ka ta zo gida ruwa ruwa. Sai annabi alaihi ya ce wannan wace tsohuwa ce take wa Allah ka tsalanda? Sai ya ce walidati ya Rasulallah, mahaifiyata ce. Sai ya ce ya umma Ka'ab, ma yudriki la'alla Ka'aban qala ma la ya'nihi wa mana ma la yughnihi. Yace tsohuwar Ka'ab mahaifiyarsa baki sani ba ɗanki ya furta kalmar da ba buƙatarta. Me wannan ba za a masa wuce da aljanna ba, ya shiga aljanna cikin sauƙi. Ko yau ko gobe wanda duk yake wanda ya tabbatar ba zai shiga aljanna cikin sauƙi ba, kuma da kyar zai je lahira da aiki. In dai za ka furta magana to sai ta karya ka, sai ta lalata maka aiki. Yau da za a ce Allah ya buɗa mana mu ce tambayi mutane suke cikin kabari suke rayuwar barzahu, ka tambaye su me yafi damun ku, sai sun ce harshe. Wani abu ne kuka yi a duniya ya ba ku cikas da takaici a lahira, sai ce maka harshe. Kuma sahabi ya tambayi annabi alaihi me kafi jiye mun tsoro? Sai annabi alaihi haka ya zaro harshen sai ya ce wannan shi na fi jiye maka tsoro. Zaka shekara miliyan kana abu, in ya furta kalma ɗaya sai rushe shi kam. Yana da haɗarin gaske. Saboda haka ya kamata mu zo masu kamun kai, mu dinga magana wacce take ta buƙata. Kuma wannan shi yake ja mana ba mu da tsaro. Mace ta shiga mota tana ta labarin kanta, labarin gidansu da labarin riba, bata san suwaye a motar ba. Wani daga nan ya gama tattara labarin, wani ma ya bugi cikinta ta yi masa bayanin abin da zai ɓuya, sai zai far musu a gida wata. Ba daidai ba ne irin wannan, ba a san haka. Maza ma suna haka, mutum wani yana yaron mai kuɗi, in an shiga motar haya sai dinga labari, har shekaran jiya mun yi cinikin miliyan kaza, ni nake ajiye kuɗin suna guri na. Kaga shashasha ne, in ya sake sai a je a bubbuge shi a kashe shi ba kuɗin, wai burga yake. Ina wata burga a rayuwa? Abin da kake da shi shikenan. Rayuwa ba ta burga ba ta rayuwa ba ta karɓar burga. Ka tsaya akan abin da kake kurin shikenan. Saboda haka ina jan hankalin mata ai hattara, a daina yawan surutu a mota, a daina ciye-ciye a mota, a daina ba yaro mama a mota, saboda rashin mutunci ne wa'annan abubuwa. Annabi alaihi salam ko wato rayuwarsa akwai mutunci a cikin ta mutukar gaske, baya yin abin da ba mutunci a cikin sa alaihi salatu wasallam. Haka ya dora mu kuma haka ya kamata mu mabiyansa mu ƙoƙari mu yi. Wannan abin da kuka gani sahabbai sun yi, kuke ta ganin sun yi abu mai tsauri, to mu irin wa'annan mu ya kamata shine namu zamani mai shi kuma mun kasa yi. To kaga ya za mu yi kenan, so muke kuma a lahira wai mu zauna tare da su. Kaga an ba kokarta ba sai mu zama yaudar kanmu muke kura. Amma Allah ya ba mu ikon kwatantawa. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Assalamu alaikum.
Allah saka alheri. Wata ce mai kan zakka ne guda ɗaya ce malam. Malam ta ce tana da mota taxi guda ɗaya da fili guda huɗu, sannan akwai gida ginanne da ta sa yan haya, sannan kuma akwai gida wanda ba a gama ba, kuma tana da kuɗi 300,000. Shi ne take so wai akwai zakka a waɗannan dukiyar?
To akwai zakka mana, akwai zakka, amma kuma aiki magana ce, aiki ne yayin da za a fidda ita din. Amma dai shi ita mota ai ba za ta fitar mata da zakka ba, sai abin da ta kawo. In balance ake bata wata wata, ana kawo balance sai ta yi lissafi kawai ta fidda abin da za ta fitar ta, kamar zakkan noma za ta dinga yi. Wai ba sai sun kai nisabin zakka irin wancan miliyan 1.300 ba.
Wannan abin da aka kawo mata ya kai kwana 7, in ta ga za ta yi sai ta yi. In kuma ta ɗauki malaman da suka ce bai kai nisabi ba, shi kenan. Amma ta ƙirga ta fitar, sai ta ɗaya ɗau bisa arba'in ta bayar, shi kenan. Shi kuma gida da ake haya, shi ma an kawo mata kuɗin hayar, shi ma haka za ta yi, amma ba za ta fitarwa da gidan ba. Wancan da aka gina ko ba a gama gina ba, shi ma ba ta fitar masa ba. Amma duk ran da ta sai da shi za ta fitar masa da zakka. Shi ma wancan gidan da ake biyan haya, ran da ta sai da shi kafin ta sarrafa kuɗin sai ta fitar masa da zakka. Wannan 300,000 ko a yanzu babu zakka a kansu, sai dai zakka, sai dai sadakan nafila. Saboda zakkar a yanzu ta kai 1,300,000 da wani abu, so haka 300,000 ba su isa zakka ba. Wayancan kuma ga hanyar da za ta bi ta fitar musu da zakka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Yan uwa sai ya mana uzuri.
Da ake kama sai ya sa kamar gwangwanin madara, ya sa kusa ya bubbuge ɗin nan ya gyara, shi ne da Hausa ake ce da shi dan gwagwaran dai. Kowa kai masa tukunya irin ta ƙasa ɗin na ita ma ya mata yar dabara, ya kawo wani ɗan ƙarfe ya saka a dinga girki da ita, ɗan gwagwaran da kenan. To shi kenan nake ga to na ɗan na tsawaita, amma kuma ban kwana nake. Shi kenan, insha Allah sai baɗin Allah ya kai mu kuma. Allah sa mana da fatan za mu sake haɗuwa.